Da za a yi kuma ya nemi albarka a cikin Alƙur'ani ya bari. Wannan kawai ya ɗan tattaɓa ne, ya kai saukar satinsa 10, ya rubuta Alƙur'ani, yana so ya koma gida ya kama sana'a, ko kuma mahaifinsa ya dai yi irin abin da yake so ya yi da shi, ko yana so ya aure ko wani abin da ya kama da haka. To wannan abu ne mai sauƙi, in ya sauka satu 10 sai ya rubuta Alƙur'ani ya koma gida. Amma mutumin da ake so a mai da shi malami, to saukar satu 10 ya yi ne ana so aƙalla, tunda a nan cikin garin Kano muna da wanda har yanzu sun yi saukar satu 40.
Kai!
Wani ya yi saukar satu Eh, sosai kuwa.
40, sarki? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Eh, Na san su ni da kaina. Wani ya yi saukar satu 20, wani ya yi saukar satu kaza. To duk da hakan kuma ɓangaren fa rubutun allo daban, ɓangaren ita kuma tilawa Daban.
daban.
Sai ka samu mai tilawa sauka biyu rak ya yi wa mai saukar satu 40 ɗin nan buɗu-buɗu a wajen karatu.
Da allo?
A ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ita tilawa zaman kanta take yi. Da yawa tun da a tsangaya muke yanzu muke magana, kuma ga yan uwa su gano bambanci. Rubutun allo kai ta yi kana kaiwa, ko da kuwa ana ɗaukewa ba a samun komai, zaman kansa yake. Sannan kuma tilawa zaman kanta take yi.
Kayya.
Za ka samu wani in aka ce ya rubuta maka rubu'i a jikin allo, ka gama tayar masa da hankali.
La haula wala quwwata.
Amma kuma abu ne mai sauƙin sauƙaƙawa, in kuka kama tilawa da shi sai ka gudu ka bar shi.
Inna lillahi. Bai gajiya.
A to saboda me? Ya hori ne da tilawa.
La haula wala quwwata.
Ya hori da tilawa. Sannan horuwa da tilawa ita ma kanta kala biyu ce. Horuwa da tilawar da kai a tsangaya ka kwama da kai da abokan karatunka, suna ta zuga ka, suna ce maka gwani, to wannan daban. To sannan horuwar da karatun Alƙur'ani, tilawa a lasifika. Saukar Alƙur'ani ɗaya a lasifika tana kusan daidai da saukar Alƙur'ani biyar da kai da abokanka.
Ko me dalili?
Ai bambancin a bayyane yake. Duk ɗan musaffa zai gaya maka cewa duk tukurin da zai riƙa yi da duk tilawar da zai riƙa yi da abokansa, ba zai gano tashin hankali ba sai an baka lasifika.
Ga mutane sun saka.
Eh, ka riƙi ƙarfen a hannu.
Inna lillahi.
Zaka fara. To a lokacin zaka tabbatar da cewa me kai, ashe wa'ancan da suke ta zuga ka a makarantar ku da abokanka ce maka gwani, ashe kai ba gwanin ba ne.
Iya nan kawai suka sani. La haula wala quwwata illa
A baka dama cikin mutane dubbai.
Bainan nasu, ga masana Qur'ani.
Yau a ce yanzu abin da ake so ka zo ka karanta izifi 10 kaɗai, izifi 10 kaɗai.
Izihi 10, sarki.
Yawwa, a ce ka yi wannan. To saboda haka kuma ka zamo baka shakka kowa, da ƙaninka da babanka da ɗanka da kowa, kamar da su ɗaya kawai a daidai lokacin da kake karatun Qur'ani.
Da malaminka.
Ba kowa a gabanka sai Allah kawai, ba ka jin komai, kuma in dai ka yi mai kyau haka za ka yi.
Wannan magana taka ta gazgata magana Allah ya ji kanshi gwani Man Nasir Ƙofar Soro, wanda yake a Ƙofar Soro, gwani mai gilas.
Wannan shi ne. Allah ya masa rahama. Allah ya masa rahama.
Ya ce wai tilawa in bata kai tilawa ba a zanta a sifika.
A to ai dama haka ne mai.
Wani abu na kusan ƙarshe ƙarshe.
Sannan akwai sauran tambayar ka ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Tambayar ka ta biyu ita ce maganar meram.
Meram. Na'am.
Meram ba yaren Hausa ba ne. Kullum ina yawan gaya mutane, mu dai duk wanda ya karatun Alkur'ani yawanci ana nasabta shi da gabas. To saboda Maiduguri. To Maiduguri a meram ɗin nan da ka je ka sami miyaram, ai mi'a ne kuma ɗari ne, sannan kuma yaren Barbarci ne.
Oh, wa'in mi'a ɗin ta take.
Eh, Yawwa.
La ilaha illallah.
Saboda yaren Barbarci ne su da an ce meram, miyaram, saboda ka sun gano ɗari ake nufi. Saboda haka wannan shi ake kira miyaram. Saboda haka wannan shine wannan wancan tambayar. So da dama ita ma kamar da ka faɗa, zaka tambayi mutane da yawa musamman me ake nufi da meram.
Kawai dai suna yaɗi saboda daɗin karatu.
To amma dai gaskiya ba wani karatu yanzu nan muna karatu. Ni ba Barbare ba ne, kuma ban san ta wani ɓangare da aka haɗa nasaba ta da bare bare ba. Amma dai ban isa in yi darasu in gama Barbarci.
Baka haɗa abin barbarci.
Yawa, dole za a ce tilo.
Shi ma tilo nasa ne.
Tilo, a tilo ai kowa ya sani da ba.
La ilaha illallah.
Tilo ai ɗaya ce. Eh, amma ko ba komai duk inda ka je, kuma duk inda ka je a tsangayin Hausawa da sauransu, zaka ji ana yin wannan tilo, yaku, indi, kaga duk zaka ji ana cewa duk wannan ɓangaren yaran su ne gaskiya.
To sarki, a yi haƙuri, tambayoyin kusan kamar sun kusan karewa. Akwai kana tara Almajiranka lokaci bayan lokaci, wanda mun yi wannan maganar da kai.
Gaskiya ne.
Kakan ba su lecture. Menene fa'idar ba su lecture in ka tara su? Kuma me kiran ka? Ka taɓa gaya mana cewa ka yi boko bayan wa'in gwagwarmayar da aka yi. Menene kiran ka ga almajirai ƴan uwanmu idan an gama karatun Alƙur'ani kuma a shiga wa'in karatun na zamani?
To, tambayar kamar da kace guda ban guda biyu biyu kake yi. To, alhamdulillah, tambayar farko, wannan ya cancanta cewa kowane malami ya zamo yana koyi ne da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Domin shi Alƙur'ani ba kai aka aiko da shi ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko zuwa ga dukkan talikai gaba ɗaya. Sannan kuma koyi da shi ɗin a ciki shine sai ka ga cewa da yawa koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayani ne, ba duka ko tsawatarwa da cin zarafi da yin wani abu ba. To saboda ka yin ɗaukar wannan matakin zai sauƙaƙa maka wajen yau ka daki wancan, gobe ka sa a hukunta wancan. Saboda ka shi ɗan adam gaba ɗaya an halicce shi ne an sa masa ƙwaƙwalwa da tunani don ya zamo sun yi amfani a tare da shi.
Da hikimomi.
To saboda haka kullum duk annabin da Allah ya aiko, to yana aiko shi ne ya zamo mai gargaɗi, mai kuma bushara. To wannan gargaɗin da bushara shine ka tara mutane ka gaya musu su yi kaza shine abin da Allah yake so, su bar kaza shine abin da Allah baya so. Ba za wannan abin ba zai musu amfani a iyaka tsangaya ba ne, zai musu amfani ne a dukkan rayuwarsu, dukkan rayuwarsu. Saboda ka dama makaranta ta tsangaya guri ne da ake samun karatun Alƙur'ani da kuma tarbiyya. Idan aka rasa ɗaya daga cikin wa'annan, to ba a samu yadda ake so ba, so ake duka a samu. Kuma so da dama muna yawan faɗa, samun tarbiyya ya fi samun karatu muhimmanci.
Gaskiya ne.
Domin za ka samu mutum da karatu, amma rashin tarbiyya ya sa ba wanda yake Eh, yawa, rashin tarbiyya ya sa ba wanda yake amfanuwa da shi.
Amma ba tarbiyya. La hawla wala quwwata illa billah.
‘Ya'yansa ma ba za su amfani da shi ba, iyayensa, sauran al'ummarsa duk ba za su amfana da shi ba, saboda wannan rashin tarbiyya. Ƙarshe ma zai iya cutar da su. Amma idan ya samu tarbiyya mai kyau a cikin tsangaya, to in Allah da idan ya tashi ko ina ya faɗa, muƙaddara ya faɗa a irin ƙungiyoyin nan na zamani da ake yi, a ƙaddara ya faɗa a wata ƙungiya ta Izala, ko ya faɗa ɓangaren ɗariƙa, ko ya faɗa ɓangaren Shi'a, ko ya faɗa ɓangaren ƙur'aniyun, ko ma ina ya shiga, in dai har an ci sa'a ya samu tarbiyyar tsangaya, to za ka gan shi ya yi daban da sauran mutane a ɓangaren. In Allah yadda, in dai tarbiyyar tsangaya ta huda shi, to sai ka gan shi a gurin tafsiri yake yi, ko kuma a'a wata lacca yake, ko wata mu'amala yake yi da mutane. To in Allah za ka samu irin wannan tarbiyyar ta tsangaya ta yi tasiri a jikinsa. To don haka kira ne ga dukkan wanda yake ma da tsangaya, to ya zamo lallai lallai ya yi ƙoƙari da kyau wajen kiran al'umma, ya jawo su, ya jawo su a jikinsa. Ai su nasa ne. A lokacin da mutum ya kawo maka, ya haifi ɗa, ya kawo maka wannan ɗan, ai a lokacin ka zama ubansa. To saboda haka dukkan abin da zaka iya gaya wa ɗanka da ka haifa a cikin ka, to ka gaya masa. Dukkan wani taimako da kake ganin wannan ya cancanta kai wa ɗanka da ka haifa, to shi ma wannan wajibi ne kai masa. To wannan shine idan aka tattara wannan sakamakon, sai ka zama cikakken malamin tsangaya wanda tsangayar take alfahari da kai.
Sarki.
Wannan shine magana ta gaskiya. Ɓangaren wannan magana kenan. Saboda haka dukkanmu idan muka rasa wannan tsarin, to gaskiya mun sama wa kanmu da kanmu matsala. Da yawa mutane sun zama abun tsoro. Bayan sun gama haddace Alƙur'ani, sun je sun zama kamar yadda na faɗa maka, nau'i nau'i daga cikin abubuwa na rayuwa.
Shiga wasu abubuwa
To amma ka ji an ce an kama wannan mahaddacin Alƙur'ani ne, ya zama wani abu kaza a cikin al'umma wanda yake zama fitina, ya zama ya fitine su. To gaskiyar lamari, in kai hira da shi zai gaya maka ba a tsangaya ya koya ba.
Sai in ta abin shi bisa hanya.
Yawwa, na yi hira da mutane da yawa. Ita tsangaya, cikakken ɗan tsangaya fa bai damu ya zama ɗan ɗariƙa. A ɗariƙa an saba da ita shekara da shekaru. To cikakken ɗan tsangaya bai damu ya zama ɗan ɗariƙa.
Shi wannan Qur'ani ne kawai gaban shi.
A shi wani
Ya za a yi ta kokowa da shi ya samu ya ga abin da ya samu.
Sannan kuma bai damu da sai ya zama shugaba a cikin al'umma, wai sai ya jagoranci mutane. Jagorancinsa kawai ya ƙare a iya tsangayarsa. Da haka dole sai su 'yan tsangaya sun kama masa.
Don gudanar da wannan, don ba abin da yake hari, baya harin ya zama gwamna. Yau ɗin nan kaga mutane suna kashe kuɗi da yawa a ce su zo su zama gwamnan Kano. To a kaddara cewa ina da wani capacity da zan iya zama gwamnan Kano, to ba shi nake buƙata ba. A so nake a banna a tsangaya. Ka gane ba? Ka zamo kana koyarwa a tsangaya da burin cewa ta yi maka ne kake koyarwa a cikinta, ba rasa wani abun ne Yawwa, a'a, ya zama ka rasa wani abun ne ka kama ta, shi ma ba ka ake so ba.
Ba kaiwa wani makasudi ba.
So da dama mutane suna yin wani abu ne dan sun rasa wani abu su kama wani abu. To wannan gaskiya ba shine samun natija a tsangayance ba. Ka yadda cewa Dangote Dangote ne. Allah kuma ya masa arziki, kuma kana taya shi murna, kuma kana addu'a ma Allah ya ƙara masa buɗi. Amma yanzu a ƙwace maka tilawa ka a mai da kai Dangote, ka ji wallahi tallahi baka yadda ba. A ƙwace maka tilawa.
Ka yadda da tilawa ka
Yawwa, ka yadda da tilawa ka ta wannan kyautar kai ma da Allah ya baka ta Alƙur'ani. Ka yadda wannan Abdul Samad shine buwa. Ka gode wa Allah da arzikin da Allah ya masa, kuma kana taya shi farin ciki. Amma yanzu a ƙwace maka taka tilawar, a mai da kai kai ne yanzu buwa, ka ji da gaske a zuciyarka, kuma ba ka raba wuta ba, ya zamo da gaske kake ba ka raba wuta. To wannan shine ka cancanta ka zauna a tsangaya, ka zama malamin tsangaya.
Sarki, abu na ƙarshe.
Wannan shine magana ta gaskiya.
Abu na ƙarshe saboda lokaci, ko in ce na biyun ƙarshe, akwai mutum guda huɗu waɗanda na san dukansu kayan mu'amala da su. Kuma biyu daga cikinsu Allah ya masa rasuwa.
Na'am na'am
Biyu kuma suna nan raye. Bari mu fara da wanda suka rasu. Akwai babanmu kuma shehinmu, Sheikh Imam Labaran Saulawa.
Allah Allah masa rahama.
Ina jin kusan kamar ni na kira ka na gaya maka rasuwa wannan bawan Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wace alaƙa ke tsakaninka da wannan uba namu?
Ai wannan masoyina ne da gaske. Gaskiyar lamari, a ko da wani lokaci a kusan tambayar in kai mun za ta tayar mun da hankali. Ba na santa.
Ai haƙuri, sarki.
Allah ya masa rahama. Amma dai masoyina ne. Gaskiya masoyina ne. Iyaka haka kawai ya isa.
Kuma
Ina kuma fatan Allah ya raya gidansa.
Amin saboda Amin saboda Annabi.
Allah ya wa gidansa albarka. Wannan shine magana ta gaskiya.
Kuma kwatsam sai aka ji rasuwar gangaren, wanda duk mahaddata Qur'ani gaba ɗaya na Najeriya da wasu jiho da wasu ƙasashe daga ɓangaren Najeriya sun tabbatar mashi da ijaza shi mutlaka cewa ya san Qur'ani kuma ya san tafsirin Qur'ani. Shi kuma ya kuka ji lokacin da kuka ji rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi?
A Sheikh Dahiru Usman Bauchi ai garkuwa ne na mahaddata Alƙur'ani. Kuma duk wanda ya san Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ka aje komai kawai. Mu tunda a tsangaya yanzu muna magana ne a tsangaya, kuma ni ina ƙoƙarin kare duk abin da ya shafi ɓangaren da ya shafi tsangaya ne.
Tsangaya.
Yanzu ba magana zan yi akan tafsiri ko sauran ilimai da Allah ya bashi ba. A zan ɗauki ɓangaren da nake tsaye a kansa ne, ɓangaren tsangaya. Cikakken mahaddacin Alƙur'ani ne, kuma masanin Alƙur'ani, sani irin wanda ake cewa wane ya iya Alƙur'ani, mai tilawa, masanin baki, masanin kamme da camme na Alƙur'ani, masanin harji na Alƙur'ani, masoyin shi kansa Alƙur'anin. Kamar yadda na gaya ma cewa dukka wata hanya da za ka bi ka gano a shi gwani Shehu Ɗahiru Usman Bauchi wai bai kai ba a cikin Alƙur'ani, to kai ne baka kai ba. Amma in dai ka kai, za ka gano shi ya kai, kila ma ya wuce inda kake tsammani, inda akan cikin sha'anin Alƙur'ani ne.
Babban magana.
Saboda haka kuma da babban aikin da ya yi wa mahaddata Alƙur'ani, duk wanda ya sani ya san irin tsayuwarsa da kariyarsa da gudunmawarsa a tsangaya. Mafi girman abubuwan da mutane ba su sani ba, rigingimin da yake tarewa na ciki da na waje a ƙasar nan, duk abin da zai duro wa mahaddata Alƙur'ani na fitintunu Su saboda kafin ya zo ma mu ji labari, in dai a tsangaya ne, to su sun ji kuma sun yi faɗa da abin ta ƙarƙashin ƙasa, sai dai a wayi gari sun tunkuɗe rigimar ba tare da ta zo wajen mu ba.
Kayan zo su shi ya tare shi.
To rasa irin su a cikin al'umma mu a tsangayance ba ƙaramin gurbi ba ne wanda Allah ne kaɗai ya san yaya za a yi a cikin irin wannan gurbin. Kamar a ce irinsa, irin Khalifa Isyaku Rabiu, to rasa irinsu saboda girmansu da darajarsu, kowace gwamnati ta yarda ko su su wane ne. Sannan abin in za ta kawo shi, to tana jin tsoron kai tsaye idan Yahuda suka ci kuikuyo masifar Za su auno ta a cikin al'umma. To saboda ka sai an sanar da shugabannin ƙasa, su kuma saboda girmansu da alfarmarsu, matsalar sai ta fara zuwa wajensu. To su kuma kai tsaye za su kalli cewa su ba su yadda da wannan al'amarin ba. To idan ana rasa irin wa'annan ɗaiɗaiku, to za ka ga rigimar kenan in ta zo kai tsaye za ta faɗo ne cikin tsangayar da ake jin tsoron kar ta faɗo. To saboda haka muna masa addu'a, Allah Ubangiji ya masa rahama. Kuma duk wata tsangaya da ka sani, na sani, in dai tsangaya ce ta Alƙur'ani, tana tare da shi Ɗahiru Usman Bauchi, kuma ta masa addu'a, kuma mu a tsangayar mu muna masa addu'a, Allah ya jaddada masa rahama.
Sarki, akwai mutum biyu da suke raye wanda daga shine insha Allah za mu rufe wannan shirin. Akwai wani bawan Allah matashi a garin Katsina. Ba gwamnati ta sa shi ba. Ina ga kila ba wani ya ba shi shawara ba, a shi karan kanshi ne Allah ya cusa masa san Alƙur'ani. Yake hidima da Ƙur'ani. Kuma yake kira hakura kenan wajen Katsina. Yakan ware lokaci ya ce wannan karatu ne na 'yan wajen gari za su zo su yi, ba ɗan gari. Wannan karatu ne na 'yan gari za su zo su yi, ba baƙo. Wani alaƙa ke tsakaninka da Alhaji Abdulaziz Audun Malam?
Abdul Malam ai masoyi ne. Masoyi ne da gasken gaske. Shi ma Abdul Malam kullum fatan mu da shi kawai Allah ya saka masa da alkhairi. Mutane suna hidima ga Alƙur'ani daidai gwargwadon soyayya su da abu ne, ba Alƙur'ani ba, kowane abu kana masa hidima ne daidai gwargwadon soyayyarka da shi abu. To saboda haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya gama magana cewa shi ɗan adam yana tare da abin da yake so. To gaskiya lamari, duk abin da kaga zaka iya kashe kuɗi a cikinsa. Kullum ina bada wannan misalin ne da aka gayyace ni wani abun da ya munasaba da maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In na ga mutum yana kashe kuɗi, yana ebowa, yana bayarwa, kuma yana murna, yadda kuɗi suke da daɗi a ɓoye su, amma kai kana ebo na jikinka, kana bayarwa, kana sawa ana dafa abinci, kana bayarwa, kuma kana farin ciki, ka ɗinka sababbin kaya, ka ɗinka wa 'yan uwa da masoya sababbin kaya, kuma kana yi kana jin daɗi. To ya danganta daga wa kake wa wannan abun a wajenka, matsayinsa a wajenka, kawai shi kake kalla kai wannan abun, ko da lada ko ba lada. Ka gane ba? Ko da lada ko ba lada. Su saboda ka soyayyen mu da Alƙur'ani za mu iya masa komai da kuɗin mu, ko da lada ko ba lada. Ka gane? Saboda ka Malam Abdul Aziz Audun Malam masoyin mahaddata Alƙur'ani ne, kuma za ka daɗe kana yawo baka ga mutumin da yake hidimtawa mahaddata Alƙur'ani kamar sa ba. So da dama abin da ya sa kaga ina takaita yabo, ɗabi'a na sani bai so A riƙa yabansa ma ko ba da labarin yana yin irin wannan abubuwan.
Bai so ƙwarai.
Wannan dalilin yasa ka ji ba zan faɗaɗa wani abubuwa da yawa a kansa ba. Ɗabi'arsa daga ka kalle shi ka san wannan baya so ake ba da labarin abubuwa ma da yake yi. Ko a cikin gidansa za ga in aka yi karatu, 'yan jarida sun zo sun taru, a wannan ya zo ya buƙaci yin magana da kai, wancan ɗan jaridan gidan rediyo, gidan waye. A'a, tunda yana yi ne kawai dan Allah, baya buƙatar har sai wancan ya sani, wancan ma ya sani, wancan. Amma duk mahaddacin Alƙur'anin da ya je gidan Audun Malam, to zai farin ciki, zai murna, zai ji daɗi. Duk mahaddacin Alƙur'ani zai yi murna, zai farin ciki, zai ji daɗi.
Sarki, Sarki, abu na Abu na kusan ƙarshe, akwai ni ma ya mana wani alkhairi.
kuma yana hidimtawa mutane. abin da Allah ya bashi.
In dalili ya sa an yi wa amon godiya.
To alhamdulillah.
Sannan kuma sarki, abu na ƙarshe, akwai Baba Gwani Malam Kalu. Shi kuma wata alaƙa ke tsakaninku da shi?
A Malam Kalu, kalu khaira inji shugaba.
Kalu khaira.
Kalu khaira. Eh, to ai Kalu, Qalun, ka san shi ne asalin sunan. Qalun. Eh, ka san mutane da yawa ba su san asalin sunan ba. Shi suna ne cikakke, Qalun. Akwai a ɓangaren qira'at, masana qira'at sun san akwai marawaita na Nafi'u, Imamu Nafi'u. Akwai Imamu Warsh da kuma Qalun. To wa'annan su biyun su ne wanda suka rawaita daga Nafi'u ko Imamu Nafi'u. To saboda ka to shi tagwai din a ainihin Qalun shine Warshu, Imamu Warshu. Ka gane ba? To saboda ka shine sunan Qalun. To saboda ka shi wannan Malam Qalu Khaira da ake cewa, a duk wani mai hidima da za a je a ce wane ne yana hidima a Alƙur'ani, to gaskiya lamari in ka je ka ga yadda Malam Qalun Yake wa mahaddata Alƙur'ani hidima. To ka a taƙaice ma, ba an ce America ba guda, America ce ta bashi Menene na girmama?
Certificate. Eh, kwanan nan Eh, an bashi award.
Menene alaƙar? Ai, an bashi award na girmamawa na digiri ba aka bashi saboda hidima da yake yi wa al'umma, khususan Alƙur'ani.
Eh, ƙwarai kau. da yake wa
To saboda haka, to mafi kyan shaida, shaida da ta zama wanda ba masoyinka ba ma ya yi maka ita.
Alhaƙu ma shaida.
Wani shine. To saboda haka, ai alhamdulillah, waɗannan bayan Allah da suke a garin Katsina, dukkan su muna musu fata na alkhairi, kuma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya raya gidajensu, Allah ya gidajensu albarka. Wa'annan kuma wa'anda ka faɗa, wa'anda suka rasu, muna musu addu'ar Allah subhanahu ta'ala ya jaddada musu rahama, su ma ya raya gidajensu a bayansu, kuma ya riko da hannunsu.
Amin saboda Annabi. Masu kallo, to mu je
A to a musamman kai da kai tattaki takanas ta Kano tun daga garin Katsina, a matsayinka kuma na Baushe.
Allah ya taimaki gwani. Ai wannan kuma ku ashe ne. Allah ya taimaki gwani. Allah ya taimaki gwani.
A matsayinka na Baushe. To gaskiyar lamari, a wannan gidan talabishin naka da rediyo gaba ɗaya, muna fatan wannan guri Allah Ubangiji, wannan kafa Allah Ubangiji ya ƙara faɗaɗa ta, Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikinta, Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarin ya ƙara datar da ku, kuma shirye-shirye da ake yi ko ta wani ɓangare kuna ƙoƙari. Wata ran za a ganka da Baushen, wata ran za a ganka da wani bakanike ne, wata ran za a ganka da kamar dai da kace hanjin jimila ko.
Gaskiya ne.
To saboda haka ko komai komai da komai ya haɗa komai da komai.
Gaskiya ne.
Wannan ɓangare na kuma muna masa fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya ƙara istiqama da kuka zo lafiya, kuma Allah mai da ku gida lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan shine ƙarshen abin da zan faɗa akan ku ɗin kanku.
Amin saboda Annabi.
Allah ya saka alheri.
Jamilu Baushe sunana, ɗan autan malama na garin Katsina. Kamar da aka sani dai, duk wanda ya san al'adar wannan shiri ya san ƙarshe in mun yi hira da mahalibi muka roƙe shi maganin bindiga, in muka yi hira da ɗan tauri muka roƙe shi maganin tauri, shi kuma gwani ba mu san me za mu roƙe shi ba. Ni dai an bani allo aje shi zan yi, amma ina da roƙo guda gwani, ga ka ga sauran dukka almajirai. Insha Allah, kamar da muka yi magana da kai, akwai yaron gidana da za a kawo. Ina roƙon duka waɗanda ke wurin nan su sa shi addu'a, Ubangiji Allah ya sa ko da rabin gwani Isa ka shahara ya kai idan ya zo wannan gari mai albarka.
In Allah da sai ya wuce shi Isa ka shahara.
Allah ya taimake.
Allah, muna roƙon Allah ya zamo haka. In Allah ya yarda sai ya wuce shi Isa ka shahara, alfarma annabi. Allah ya yarda. Allah ya yarda da haka saboda alfarma annabi.
To muna Muna godiya.
Allah ya saka alheri. Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarin.
Amin saboda Amin saboda Amin saboda Annabi.
Allah ya sa a gaba lafiya. Allah ya saka alheri. Allah ya saka Masha Allah.
Muna godiya gwani. Muna godiya.
Masha Allah. Amin saboda
Annabi. Bari in tsallaka. Dan tsaida mana.